Barkanmu da warhaka, ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hikaya. Akwai wani zomo da kura da suka zauna a cikin daji. Duk da cewar kuran nan na cin naman dabbobi, amma wannan kura ta ɗauki zomo a matsayin aboki. Duk da idan kura ta je, zomo na bi. Ana ta rayuwa cikin kwanciyar hankali. Wata rana kura ta ji yunwa sosai. Tana tafiya a cikin daji sai ta ce cikin zuciyarta, "Ai wannan zomo ya fi sauƙin kamawa kuma ya fi daɗin ci, me zai hana in ci shi?" Ta ɗauki dabarar kama shi, sai ta je wurin zomo da murmushi ta ce masa, "Abokina, yau na samu rami mai ɗauke da madara a ciki, zo mu je mu sha." Zomo ya yarda, suka tafi tare. Suka isa, kura ta zana masa rami. Zomo ya dubi cikin ramin sai ya ga ruwan launin madara, amma sai ya ce, "Let me testing it first." Zomo ya ɗauki sandar ganye ya sa cikin ramin, da ya ɗauko sai ya ganyen ya narke, sai ya gane ruwan ba na madara ba ne, ruwan rami ne mai haɗari. Nan da nan ya juya ya ce, "Abokina, ai wannan ba madara ba ce, illa ce." Kura ta ƙudiri niyyar kama shi, amma kafin ta kai ga hakan, zomo ya shige daji da gudu ya ce, "Darasi: kada ka dogara da abota marar gaskiya, kuma kafin ka yarda da wani, ka tabbatar da gaskiyar amanarsa." Mun gode.